To wannan baiwa Allah, bari mu taimaka miki da shawara. Ta ce tana son Abba, tana son Kwankwaso. Yanzu gashi sun raba jam'iyya, ita ba ta san wa za ta bi ba. To shawari mafi inganci shine ki buga riga, rigar da zaki buga shine gefe a sa miki Abba, gefe a sa miki Sufa uban lissafi, ai Kwankwaso, sorry. Ka san Kwankwaso shine ainihin Sufa uban lissafi. A sa miki Abba a nan sama, a sa APC, gefe a sa miki Kwankwaso, sai a sa miki NNPP. In aka zo matakin shugaban ƙasa, ke Kwankwasa kike yi a NNPP kenan. In an zo matakin gwamna, ke kuma sai ki yi Abba Gida Gida. Dan kina Abba Gida Gida a APC, ba a ce miki lalle ki Tinubu ba, ba a ce lalle ki bi Ganduje ba. Amma me, a APC ke wanda kike yi Abba, dama ke jam'iyya ba jam'iyya kike yi ba, mutum kike yi. To za ki zauna lafiya a siyasa. Ke ce wayayyar 'yar siyasa wanda ta san me ake nufi da siyasa. In aka zo matakin shugaban ƙasa kuma a nan gefen, to ke Kwankwasa kike a kowace jam'iyya yake, to kin zauna lafiya. Wannan shine abin da ya kamata ki yi. Wannan shine ainihin abin da ya kamata ki yi. Ki sani cewa har abada Kwankwasa ba zai sake gwamna a Kano ba, saboda ya gama wannan tenuwan nasa. To menene abin rigima? Sai sa 'yan Kwankwasiya da na ga suna ta kafa wai Abba su zaga ko dan APC ko dan wanne, wallahi tallahi ba ku san me ake nufi da siyasa ba. Kuma na rantse da Allah na ƙara raina wayonku. Menene dan Abba ya ce zai koma APC? Okay, Abba zai koma APC. To dama ai Abba in ya koma APC yana yi ne don kujerarsa ta tsira, saboda ya san wannan jam'iyya ta NNPP din akwai ƙalubale a cikinta. Kalubalen da yake ciki shine jam'iyyar nan har yanzu suna kotu suna shari'a. Shari'an me ake yi? Jam'iyyar nan an raba mata logo guda biyu. Akwai logo ɗaya mai littafi, akwai logo ɗaya mai kayan daɗi. Billahi lazi zuwa gaba ana iya zuwa a yanke hukuncin da duk wanda yake cikin wannan jam'iyyar in ya nemi takara wallahi yayi gwari. Da ni da ku mun sani jam'iyyar APC ta yi ƙarfin da yanzu juya juya kowa take amfani take da EFCC, tana iya amfani da ɗan sanda, ta yi amfani da soja, duk wanda ta ga dama. Suna iya amfani da kotu a wannan ɓangaren su ce duk wanda yake wannan jam'iyyar tun da ƙara na kotu a rushe kujerarsa. Menene abin rigima? An ce Abba ya yi butulci wa Kwankwaso. Menene butulcin da Abba ya yi? Butulcin da Abba zai yi na farko shine ya ce ya hana Kwankwaso shigowa Kano. Butulcin da zai shine ya ce ya cire jar hula bai tare da Kwankwaso. Butulcin da zai shine ya fito social media mu ga yana zagin Kwankwaso. Ku gaya min a cikin abun nan da na irga wanne ne kun Abba Gida Gida ya ƙwaya ɗaya? Abba bai isa ya fito ya zagi Kwankwaso ba. Abba bai ce bai tare da Kwankwaso ba. Abba ba hana Kwankwaso ya shigo a Kano ba. Ku gaya min meye butulcin da Abba ya yi? Kwankwason nan fa da bakin shi ya buɗi baki ya ce yana so a gaya mai meye mafitarsa, menene makomarsa in ya dawo jam'iyyar APC. Yau da a ce Tinubu ya ce zan baka matsayi kaza, ko shawari da ku ba zai yi ba. Ko da yake akwai abu ɗaya, kun ce ku makafi ne. In aka ce mutum makaho ne bai ganin nan, makaho makaho ne. Amma siyasa ba hauka ba ce. Abba Gida Gida ya ga mafitai tana APC ya koma. Kwankwasa yau idan ya ga APGA ne mafitarsa, in ya yi shawari da ku Allah ya tsine musu ya koma. In za ku zama fitattu, ku zama fitattu. Ku dinga yin mutum ba jam'iyya ba. Jam'iyyan aka ce yanzu mai alamar kare ne, in dai mutumin kirki ne a cikin ta ku je ku yi shi.